Tsananin wahala ya sanya al'ummar ƙasar Faransa sun fara ɗauke-ɗauke. Maganar da ake muku yanzu, wata sabuwar ɗabi'a ta kunno kai a ƙasar Faransa, wato ɗan hali. Sanadin zafin rayuwa da kuma tsadar rayuwa da ƙaramcin kuɗaɗe, musamman ma ga ma'aikatan da suka yi ritaya ko kuma masu ƙaramin matsayi wajen aiki, a halin yanzu wahala ta fara turmusa su, inda a halin yanzu mutane da dama ba su iya riƙe kansu akan abin da ya shafi abin da za su ringa ci sau uku a rana, sai sun haɗa da 'yan ɗauke-ɗauke. Kamar yadda kuke gani, wasu suna tafiya tafiya ta musamman cikin kasuwar kayan lambu, inda suke zuwa, wato suke fuskantar idon jama'a, daga bisani kuma a ɗan ringa amsa, wato a ɗan ringa tsakura ana cika aljihu. Wata kasuwa ce ta musamman wadda take tara mutane, suna amfani da damar, wato kirmatsin jama'a da kuma yaudarar mutane masu zauwa sayayya, inda daga bisani kuma ake 'yan ɗauke-ɗauke, ake zubawa a aljihu ko kuma a ringa yin sama da faɗi da wasu 'yan kayayyakin. Baya da haka kuma akwai wasu hanyoyi wanda suke bi, wanda duk wahala ce ta tilasta musu amfani da wannan hanyoyin. Sanadiyar matsalar copyright, wato haƙƙin mallaka, ba za a bari mu ɗora muku bidiyon ba, za dai mu muku jawabin. Kuma ga mai son kallon bidiyon zai iya mana magana ta commentaire ko kuma ya ziyarci shafi na ORTN wanda yake samar ka Facebook, a can zai iya ganin bidiyon. Amma a nan sama YouTube ba za su bari mu ɗora ba, saboda kun san yanda suke ɓoye-ɓoye akan abubuwa marasa daɗi wanda suke wakana a cikin ƙasar su. Kamar yadda kuke ganin, wannan tsohuwa ta ce a matsayinta na tsohuwar ma'aikaciya mai ritaya, abin da take samu ba zai iya riƙe ta ba har tsawon wata guda, wato ƙaramcin kuɗaɗen da ake bata a matsayin tsohuwar ma'aikaciya, wanda a Hausance za mu iya cewa kuɗin fansho. Ba zai riƙe ta ba, ba zai wadace ta ba, kuma ko da wani irin maleji za ta yi, abu ne wanda babu ta yanda za a iya riƙe ta. A barta kaɗai da wahalar kayayyakin lambu wanda suke da matuƙar tsada a kowane yanayi. Kamar yadda wannan tsohon ya bayyana shi ma, ya ce akwai lokutan da shi kanshi idan ya diba da yadda abubuwan suke wakana, to yana mamakin kanshi kuma yana jin ba daɗi. Amma akwai wata kasuwa, wato wadda ake kira da Supermarché, babbar kasuwa, wanda ake rage albashi, wato wanda ake rage kuɗi na kayayyakin abincin kaso 50, na kayayyakin lambu kaso 50 cikin 100 a kowane sati, wanda suke amfani da wannan dama inda dandazon al'umma suke zauwa domin su kwashi rahusa, wato rana ake zauwa a kwashi kayan bati. Kamar yadda kuka sani dai, ƙasar Faransa tana daga cikin ƙasashen da suke ihu da kuma tutiya a duniya akan cewa su sun yi kowa arziki ko kuma suna cikin manyan ƙasashen da kowa ya kamata ya guri da su. To kuma menene makomar wannan? Ya kasance al'ummar ƙasa ba su da wani aiki sai 'yan ɗauke-ɗauke, ba su da abin da za su iya riƙe kansu. Idan aka yi kwatance da al'ummar ƙasashenmu, alhamdulillahi, mu duk da yanda ake bayyana ma duniya kan cewa mu matalauta ne ko kuma mu ba mu da abin da za mu iya ci, amma babu ta yanda zai a ce mutum abin da zai ci ya gagare shi. Babu yanda za a ce abin da mutum zai ci ya gagare shi, sai dai buƙatun yau da kullum su yi maka wuya ko kuma su gagare ka, ko kuma abin da kake samu ya kasance ba zai wadace ka ba. Amma abin da za ka ci da abin da za ka sha, kaso mafi rinjaye a ƙasar mu, za mu iya cewa kaso 95 cikin 100, Allah ya wadatar da mu, mun fi ƙarfin wannan. Saboda haka mun gode ma Allah, kuma za mu ci gaba da sanya ido akan duk inda Faransa ta yi walle, mu ma sai mun gwada ma duniya, wato rama shari da wato rama mugunta ga mugu, wannan ibada ce.